Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya an samu bambancin ra'ayi tsakanin masu faɗa a ji kan batun samar da 'yan sandan jihohin ƙasar. Sabbin hare-haren dakarun RSF a Sudan sun haifar da fargabar fantsamar yaƙin ƙasar. Kwanaki 200 da fara yaƙin Isra'ila a Gaza, ko yaushe za a kawo ƙarshen wannan yaƙi? Sai a biyo mu domin jin halin da ake ciki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. An samu bambancin ra'ayi tsakanin manyan Najeriya kan batun baiwa jihohin Najeriya ikon kula da rundunonin 'yan sanda. Saɓanin ya bayyana ne a jiya Litinin yayin taron ƙasa na kwana guda da zauren majalisar wakilan ƙasar ya shirya Abuja kan samar da 'yan sandan jihohi. Ga Nura Ado Suleiman ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin da gwamnoni da wasu manya da dama ke goyon bayan komawa tsarin na 'yan sandan jihohi, babban sifetar rundunar 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun na ganin yayi wuri a yi na'am da wannan sauyi, ra'ayin da masanin tsaro a Najeriya Dr. Abdullahi Aliyu ya mara wa baya.
Abin da yake damu mu a ƙasar nan shine ƙarancin jami'an tsaron 'yan sandan. So idan ka ɗauko civil defense, ka ɗauko Road safety, ka dunkule su ɗin, ka haɗa su da hukumar 'yan sanda da kayan aikin da suke da shi, ina ganin zai taimaka wajen rage matsalar tsaron. So bana tunanin lokaci yayi da za a yi hukumar 'yan sanda na jiha, domin ai kowace jiha tana da irin rundunar tsaron da ta ƙirƙirar wa kanta, kuma duk da haka bai canza zani ba. Kuma abin tsoron shine idan ka ba gwamnonin jihohi damar samun 'yan sandan jihohi, to za su yi amfani da su wajen cin zarafin abokan hamayyar su a siyasance. So akwai haɗari mai girma idan ka tsaya ka dubi al'amarin.
To sai dai ra'ayin Kanal Muhammad Sani Makigal, shi ma masanin tsaro a Najeriya, ya sha bamban.
In mun ka ce mu ci gaba da amfani da ainihin 'yan sandan gwamnatin tarayya, ma'ana wanda ke ɗan jihar Imo ne ya zai iya fahimci jihar Kano? Na farko in ka duba yaren bai jin Hausa, balle ya je ya samo labarai na sirri, kuma bai san yankin ba, shine bayanin. To amma aka ɗauki ɗan wannan jihar wa, in mun ka duba yanzu ya kamata a ce mun samu 'yan sanda na jihohi.
To akwai masu fargabar cewa gwamnoni za su yi amfani da wannan dama wajen musgunawa jami'an tsaro.
A'a, bai da hatsari. Ko ni ai akwai doka dama, ai kafin a yi za a ce to ga ainihin iyaka, kuma su jami'an tsaro za a ba su dokoki, wanda ya ƙetare to ya san hukuncin shi.
Ƙungiyar Yarbawa mai fafutukar neman 'yancin kai ƙarƙashin jagorancin Banji Akintoye da Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, sun rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ke neman ɓallewar ƙabilar Yarbawa daga ƙasar cikin lumana. Cikin wasiƙar mai ɗauke da sa hannun Akintoye, Adeyemo da Ola Ademola, sun buƙaci shugaban ƙasar da ya kafa tawagar tattaunawa da ƙungiyar nan da watanni 2 masu zuwa kan yadda za a kafa ƙasar Yarbawa zalla. Wannan dai na zuwa ne kwanaki bayan wasu da ake zargin 'yan tayar da ƙayar baya ne na kabilar Yarbawa suka yi yunƙurin mamaye sakatariyar gwamnatin jihar Oyo da ke kudancin Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa za ta sayar da kamfanonin wato karkasa lantarki guda 12 na Discos a shirinta na inganta harkokin lantarki. Shin wani tasiri wannan mataki zai yi ga al'ummar Najeriya? Wannan dai ita ce tambayar da muka yi wa wani kwararre masanin harkar lantarki, Dr. Ibrahim Abubakar Ɗanbatta, shugaban kamfanin Npower Energy Consult Africa, ga kuma abin da yake cewa.
In masu sauraro ba su manta ba, gwamnatin tarayya ta sai da kashi 60 ne cikin 100 na wayannan kamfanonin rarraba wutar lantarki, wato ta baiwa kanta damar ajiye kashi 40 wanda ita ke kula da shi, sai dai kuma ta damƙa wa su kamfanonin damar cinikayya da duk wani abu da ya shafi harkan wayannan kamfanonin ba tare da ta sa hannu ciki ba. So abin da inda ake ciki kenan. Amma kamar yanzu, kamar yadda shi mai girma ministan kula da wutar lantarki ya yi bayani da za su yi amfani da shi su daman da za su iya sarrafa da kuma dako da kuma rarraba wutar lantarki a wurare daban-daban, musamman jihohi da sauran 'yan kasuwa da suke so su yi amfani da wannan damar ta sabuwar kundin tsarin Electricity Act na 2023, na shekara ta 2023.
Kwararre wato kan harkar lantarki Dr. Ibrahim Abubakar Ɗanbatta daga Najeriya kenan.
Har yanzu dai muna Najeriya, wato fasinjojin wani jirgin sama ne suka tsallake rijiya da baya yayin da jirgin da suke ciki ya kauce kan hanyarsa tare da kutsawa cikin jeji a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Bayanai sun ce jirgin mallakin kamfanin Dana Air ya zame daga kan titi ne lokacin da ake tsaka da mamakon ruwan sama. Mazauna ƙauyukan Tilaberi da ke jamhuriyar Nijar na ci gaba da tserewa daga garuruwansu sakamakon karuwar hare-haren 'yan ta'addar da ake zargi suna shigowa ne daga ƙasar Mali. Rahotanni sun ce yanzu haka wasu daga cikin waɗannan mutane sun samu mafaka a manyan garuruwa irin su Tilaberi da Torodi. Shugaban kwamitin zaman lafiya a Tilaberi, Amadu Haruna Maiga, ya yi wa wato ya mana ƙarin bayani a kai.
A hannun dama da isa Rive Droite shine Liptako. Fisibidillahi akwai matsala da yawa. Kwanakin baya mun samu labari an yi wani abubuwa can wajen Goruwal, an kashe mutane, an kashe soji. Ina da wani coordinator dinmu a nan wajen Sai, yake min komin na Uro Gelajo. Akwai gari uku an ba su wadi na kwana 3 su bari gari. Lalle ko sun bari gari sun je Sai nan kusa da Kiyawa. Kun san akwai watanni Kiyawa an yi wani kashe-kashe da yawa. Yau da sahe ma labari da na samu an ke a Yaru bai wuce kilo 10 da a Yaru ba. Sun zo sun tayi da shanu sai ke da garuruwa da yawa ga yiwa ga tashi hankali kwana ma mutane ba su yi. Duk wanda suna da hali sun bari garuruwan nan. Soja kilo 10, kilo 5 a gaya musu ba su zuwa. Wannan shine yana mun ciwo sosai. Lallai mun ji an samu sabbin makamai. To a yi aiki da su, a aiki yanda ya kamata.
Daga Tilaberi, wato shugaban kwamitin zaman lafiya Amadu Haruna Maiga kenan. To har yanzu dai muna Nijar ɗin, inda Amurka ke yunkurin samar da sabuwar yarjejeniyar soji da ƙasar domin samun damar ci gaba da zama makonni bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta ce bata aminta da kasancewar sojojinta a cikin ƙasar ba. Bisa wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na AP ya tattara ta hannun wasu jami'ai da suka nemi a sake sunansu, sun ce gwamnatin Amurka na aiki tukuru kan yadda za a yi wa yarjejeniyar kwaskwarima domin ci gaba da kasancewar sojojin ƙasar a Nijar ɗin. Nijar dai na taka rawa sosai ayyukan sojin Amurka a yankin Sahel, kuma fadar White House ta damu da yaduwar tashe-tashen hankula a cewarta na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman waɗanda ke biyayya ga Alka'ida da kuma IS. Har ila yau Amurka ta kashe miliyoyin daloli wajen horas da sojojin Nijar tun bayan da suka fara aikin haɗin gwiwa a shekarar 2013. Ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasa a Mali sun buƙaci kotun koli kan ta umarci gwamnatin sojin ƙasar da ta dakatar da haramcin da ta yi game da gudanar da harkokin siyasa. Ga dai Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A wata sanarwa da suka fitar, ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasa da ke adawa da umarnin sojojin sun yi ƙorafi ga kotun kolin ƙasar ta Mali, suna neman a soke hukuncin da suke ganin take haƙƙin ɗan adam ne. Sojojin Mali dai sun yi juyin mulki karo na biyu ne a shekarar 2021, inda suka yi alkawarin gudanar da zaɓe a watan Fabrairun da ya gabata tare da mai da mulki ga farar hula tun a watan Maris. Sai dai mahukuntan ƙasar sun ɗage zaɓen a watan Satumbar bara saboda wasu dalilai da suka ce na da alaƙa da tsaro. Tashe-tashen hankula a ƙasar ta Mali dai na ci gaba da ƙaruwa sakamakon gaza cika alkawarin gudanar da zaɓe da sojojin da ke mulkin ƙasar suka yi a baya. Lamarin da masu fafutuka ke kallon sa a matsayin koma baya ga demokaradiyya a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, inda aka yi juyin mulki takwas cikin shekaru 4 da suka gabata.
To yayin da ƙasar Togo ke shirin gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na yanki a ranar 29 ga Afrilu, dubban mata ne suka fito takara, inda ake ganin sun bijirewa al'adun gargajiya da suka ce bai kamata sam mata su tsaya takarar kowane irin shugabanci ba a ƙasar. Bisa alƙalaman da hukumar zaɓen ta fitar, daga cikin mutane 2,348 da aka tabbatar sun tsaya takara a zaɓen 'yan majalisar dokoki, mata 599 ne ke neman kujera a majalisar dokokin ƙasar. To daga Togo sai wato ƙasar Sudan. Sabbin har-haren dakarun RSF kan birnin Alfashir na arewacin Darfur kenan ya sanya fargabar sake fantsamar yaƙin Sudan na fiye da shekara guda zuwa yankin, wanda ke ɗauke da iyalai akalla miliyan 1.600 da suka tserewa matsugunansu. Ga Azima Bashir ɗauke da karin bayani.
Alfashir shi ke matsayin birni mafi girma da baya ƙarƙashin ikon RSF a yankin na yammacin Darfur, duk da yadda mayaƙan na RSF suka mamaye tare da ƙwace iko da dukkanin sauran sassan Darfur, wanda ya kai ga zargin su da aikata kisan kabilanci kan tsirarin kabilun da ba Larabawa ba, musamman a yammacin yankin. Dubban fararen hula ne da rikicin na fiye da shekara guda ya raba da matsugunansu ke samun mafaka yanzu haka a arewacin na Darfur, kuma isar rikicin birnin Alfashir kai tsaye zai sake ta'azzara yaƙin da Sudan, lura da tasirin yankin wajen ta'azzara rikicin shekarun 2000 mafi muni da ƙasar ta gani a tarihi. Yawan al'ummar da yanzu haka ke zaune a birnin na Alfashir ya ƙunshi har da kusan mutane rabin miliyan da wancan rikici ya tilasta wa hijira lokacin da sojin ƙasar suka yi haɗaka da dakarun da yanzu suka juye zuwa RSF wajen yakar ƙungiyoyin 'yan tawayen da ba na ƙabilun Larabawa ba, sai kuma wasu rabin miliyan da suka sake shiga birnin daga faro rikicin bara.
To a gaishe da Azima Bashir Aminu. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce jiragen farko ɗauke da masu neman mafaka za su bar ƙasar zuwa Rwanda nan da makonni 10 zuwa 12, bayan da a ƙarshe majalisar dokokin ƙasar ta amince da buƙatar da ke cikin alƙawuran yaƙin neman zaɓensa na magance matsalar bakin haure da ke zuwa ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ga dai kaɗan daga cikin kalamansa.
The first flight will leave in 10 to 12 weeks. Now, of course, that is later than we wanted,
Jirgin farko zai tashi ne nan da makonni 10 zuwa 12. Ba shakka ba mu so wannan jinkiri ba. Mun daɗe muna bayanin cewar wannan shiri zai ɗauki lokaci. Kuma ba don takwarorinmu na jam'iyyar Labour sun shafe kwanaki suna daƙile wannan shiri ba, da tuni mun yi nisa wajen aiwatar da shi a makonnin baya. Tashin wannan jirgi na farko ba shi ke nuna an ci nasara ba. Za mu ci gaba da aiwatar da wannan shiri na mayar da masu neman mafaka zuwa Rwanda ne a duk wata har sai an kawo ƙarshen wannan matsala. Maganar gaskiya, muna buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai don magance wannan matsala ta ƙwararar 'yancin rani da ta zama ruwan dare gama duniya. Matakan da za su wargaza mummunan sana'ar fasakorin mutane tare da ceton rayuka. Ba za mu cimma haka ba sai da kyakkyawan tsari mai ɗorewa.
That means a systematic deterrent.
Fassarar kalaman Rishi Sunak, Firaministan Birtaniya kenan. To har yanzu dai muna gabatun na bakin haure, wato Faransa ce ta fitar da wani rahoto da ke cewa akalla mutane biyar ne suka mutu a lokacin da kwale-kwalen su ke ƙoƙarin tsallakawa tashar Kanal, sa'o'i bayan da Birtaniyan ta amince da kudirin wato korar bakin haure. Kuma rahotanni sun ce an gano gawaki a gabar tekun Wimereux da ke arewacin Faransa a yau Talata. To a yau Talata ne yaƙin Isra'ila da Hamas ke cika kwanaki 200 da faro shi, lamarin da ke haifar da fargaba game da yadda Isra'ilan ke ci gaba da mamaye yankin zirin Gaza. Duka dai a kokarinta na kuɓutar da mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ranar 7 ga watan Oktoban bara. Kai tsaye muna tare da Kamis Sale, wato don duba wasu daga cikin abubuwan da suka faru a wannan yaƙi. Kamis, barka da shigowa.
To barka ka dai, Shamsiya. To wannan yaƙi, kamar yadda kika faɗa, an dai faro sa ne a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar bara, kuma a wancan lokaci, lokacin da Hamas ta kai hari, akwai kimanin mutane 1,200 da ita ta bayyana cewa an kashe mata a ƙasar ta, sannan kuma aka yi garkuwa da wasu mutane 250 waɗanda har yanzu take ƙoƙarin kubutarwa daga hannun Hamas ɗin. To akwai batutuwa da dama da suka biyo bayan wannan rikici. Na farko akwai halin da su iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin ke ciki, domin bayan wannan yaƙi sun matsa ƙaimi wajen ganin cewa an kuɓutar musu da 'yan uwansu. To sai dai har yanzu kuma babu amo babu labari. Idan baki manta ba, akwai lokacin da shi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi alƙawarin cewa za su yi dukkan abin da ya kamata wajen ganin an kuɓutar da
waɗannan. Duk da cewa akwai kasan waɗanda aka samu nasarar kuɓutar da su sun koma gida.
Haka. To sai nan akwai wani batu da ke ƙara yin barazana a wannan yanki, shine batun da ya shafi abinci da yunwa da ake fama da ita, inda ake ganin cewa akwai ɗimbin mutanen Falasɗinawa da suka rasa ransu sakamakon rashin abinci da kayan agaji na abinci.
To ka misali, muna godiya saboda rashin isasshen lokaci. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi watsi da zarge-zargen cewa gwamnatin ƙasar za ta zama mai fuska biyu yayin aiwatar da dokar ƙasar kan zargin sojojin Isra'ila da cin zarafin bil'adama a zirin Gaza, yana mai cewa tuni suka fara bincike kan wannan lamarin. Kuma kan haka ne muka tuntuɓi Alhaji Suleiman Garba Saminaka, mazaunin Amurka, ga abin da ya shaida mana.
Amurka ta ba su wani irin wato Patriot mai kaɓo Missiles da aka dinga harba ma Iran, har mutanen Ukraine suka nuna cewa a to gashi waɗannan abubuwa da ake harba ma Isra'ila ana kaɓo su, amma su wanda Rasha ke jefa musu suna sauka suna musu ta'adi. Wato ashe akwai bambanci kenan, akwai fuska biyu.